Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Abdulkarim Ahmad, wanda aka fi sani da Mai Jama'a, shine ɗa na uku a jerin gwanon yara biyar ɗin da iyayensa suka mallaka. Sannan ya zamto ɗa mafi ƙololuwar soyayya a wajen uwarsa Aminatu, wacce ta kasance 'yar babban ahali masu tsatson naira. Domin sosai ahalinta suke da ƙumbar susa, wacce a kullum take takaicin yadda Hajiya Inna ta janye mata shi daga gare ta. Domin dai tunda ya kammala karatunsa na sakandare, Hajiya ta yi mata awon gaba da shi zuwa Zaria, sakamakon yanayin kasuwancin Abba Ahmad mahaifinsa, wanda ya mai da shi ƙasar Saudiya. A babu yanda mahaifiyarsa Amina za ta yi ne ya sa ta iya tsallakewa ta tafi ta bar shi, ba wai don ta so hakan ba, sai don ta san Hajiya za ta kula mata da Abdul fiye da kanta. Bayan dawowarsa Zaria ne ya jona karatunsa a ABU Zaria da shi da abokanansa guda biyu, Sadiq da Musti, waɗanda suka kasance abokansa ne su ɗin tun na yarinta, sai Yusuf wanda shi kuma a ABU suka haɗu har suka zama abokai. Kasancewar shi ɗin ɗan sharholiya ne irin su AK, don haka tuni ya saje da su suka ci gaba da hutawa. AK, Mustapha, Sadiq, Yusuf sun kasance matasan masu kuɗin da ke tashi a cikin makarantar ABU a wancan lokacin, waɗanda suka kasance masu aji da kyawu, gata gami da wayewa, tare da ilimi a ta kowane fanni. Don haka a kullum mata suke kawo musu hari saboda kasancewarsu irin mazajen da kowace mace ke fatan samu. Sun ɗauki karatunsu da matuƙar muhimmanci matuƙa, don haka ko da yaushe cikin burgewa da class ɗinsu suke. Sai dai duk cikin su huɗun babu wanda ya kama kafar AK, domin shi dai haka Allah ya yi shi da wani irin izza da kwarjini, duk da bai haɗa jini da sarauta ba, sai dai izzar kuɗi tuni ta da huda jikinsa, domin shi ɗin ɗan gata ne gaba da baya. Rata ne mai matuƙar tsayi tsakaninsa da talauci, sai dai duk wannan arzikin da ya buɗe ido a cikinsa bai sa ya zama cikin wasu matasan masu kuɗi da suke wulaƙanta marasa shi ba. Sannan kuɗin gidansu bai sa ya zamto ci ma zaune ba cikin matasan da babu ruwansu da tunanin dogara da kansu. Daga shi har abokanansa, duk da kasancewarsu ɗalibai a wancan lokacin, haka bai hana su neman halaliyarsu ba. Duk wata harka da za a yi kuɗi na halak su shigo sun san shi, don sosai suka ƙware wajen iya juya biyar ta zama goma, domin dukkaninsu kasuwanci suka karanta. Kasantuwarsu yaran manya shi ma ya taka rawar gani matuƙa wajen haɓakar kasuwancin nasu. Abokantakarsu suke yi gwanin burgewa, babu munafunci balle kuma hassada, suna farin ciki da farin cikin ɗayansu, haka kuma suna baƙin ciki da baƙin cikin ɗayansu, duk da halayensu da ya bambanta kuwa, domin Sadiq da Musti mutane ne masu fara'a sosai, suke da sakewa ba sa ɗaure fuska. Shi ko Yusuf muskili ne kafin mahaukaci ban haushi, amma shi muskilancin nasa ya haɗa da sarautar da ke yawo a jinin jikinsa, kasancewarsa ɗan sarkin wasi. Shi ko AK a fuskarsa idan ka kalla kai tsaye ba za ka sa shi cikin mutane marasa fara'a ba, saboda yanda bai da sakin fuska matuƙar ba tare da su Yusuf yake ba. In dai a cikin makaranta ne ba za ka taɓa ganin dariyarsa ba, balle har ya kalli wata ‘ya mace ko ya neme ta. Ina sam, dan tsabar ma ya raina mata, ko cosmate ɗinsa mata baya sakar musu fuska balle ya sake da su saboda tsabar gudun raini, dan domin a kullum yana daraja girma da class ɗinsa, uwa uba kuma ego da yake da shi akan ganin matsayinsa, kyawunsa da kuma dukiyarsa. Hakan yasa yake ganin shi ɗin dole komai girma, kyau, class, gata, ilimi da kuma dukiyar mace dole ne ta kalle shi ta ƙara kallonsa. Duk da a rayuwarsa babu halittar da ya raina wayansu kamar mata, a ganinsa mata ba sa darajar da har shi zai kalle su balle ya ji yana son su. Gani yake lalacewa ta same shi duk ranar da ya fara son wata ‘ya, to haƙiƙa dole ya kai kansa asibiti don ya san baya cikin hankalinsa. Don haka babu waɗanda yake makallan zararru waɗanda suke buƙatar a miƙa su da wanan irin masoya, banda kallon taɓaɓɓu har da kallon maƙaryata ma yake yi musu. Idan ba ƙarya ba, me za ka dinga faɗa wa yarinya? Yanda yake ganin sauran abokanansa na kiran 'yan mata su share awanni suna waya, wannan ma ai tsabar zubar da aji ne. Shi wallahi kullum cikin takaicinsu yake. Shi dai gaba ɗaya bai ga abin burgewa a cikin soyayya ba, don haka kullum cikin neman tsari yake da soyayya. Akan ta yi gabas shi kuma yayi yamma. Shi ina shi ina mata fi sabilillahi, domin a ganin shi su ɗin ba su ɗauki kansa da daraja ba. Dan tun bai san kansa ba yake ganin yadda mata ke rububi har gobe kuma bata canja zani ba. Sau da dama idan su Sadiq suna faɗin cewa har yanzu akwai matan da suke tare da budurcinsu, ma'ana ba su taɓa kusantar wani namiji ba, yakan kalle su ne kawai saboda iya hange dai baya tunanin akwai su. Kai ko akwai ma yana ganin ba dai a cikin gari ba, sai dai a daji.
Wanda suke can ɗin ma ya san duhun kai ne da rashin 'yancin kai yasa haka. Kamar dai yadda aka sani, mutanen kudu suna da tsananin wayewa, yayin da wani wayewar har ta zata tunanin mai hankali ta zama iya shege tsagwaranta, domin da yawa daga cikin ɗabi'unsu a nan arewar mu, da zarar ka gwada aikata ɗaya daga cikin nasu ɗabi'ar, to fa kai tsaye za a kira ka da sunan ɗan iska ko 'yar iska. Saboda shi dai tun da ya tashi ya yi wayo a garin da aka raine shi, yake ganin yadda ake wata irin badakala ta yadda yarinya za ta baro gidan ubanta ta zo ta tare a wajen saurayi, ko da kuwa saurayin yana zaune tare da iyayensa ne, hakan ba zai sa ya ƙi ɗora mata ciki ba. Wani ma haka zai ajiye macen har ta hayayyafa, daga ƙarshe kuma ka ga ba su yi aure ba har sun tsufa, yayin da wasu kuma matan nasu a gabansu ma rashin mutuncin suke yin kayansu. Shi kansa tun tasowarsa yake gwagwarmaya da miyagun halittun nan mata, kullum cikin binsa suke yi, ba sa iya ɓoye masa tarin maitar sanyin mu'amala ta banza da shi. Sai dai kuma shi Allah ya sanya masa ƙyamarsu, sai dai har kwanan gobe bai daina fuskantar hare-haren matan da suke son yin harƙallar banza tare da su ba. Don haka a ganinsa wani sauran daraja ya rage wa mata da zai gani kuma, tun da gashi a kullum cikin binsa suke yi, duk inda ya sa ƙafa sai mata sun maida nasu. Shi dai Allah ya yi cikin mutane masu sa'ar rayuwa, domin kaf rayuwarsa bai san wani abu wai shi damuwa ko baƙin ciki ba, ballantana kuma wani abu wai shi takura in ba matan da suke mai tarbinsa ba. Kwata-kwata bai san zafin rashi na komai ba, dan bai taɓa nema ya rasa ba, ga kuma gata da yake samu a wajen dangi na uwa da na uba, kar ma a sa mutanen gari a lissafi, iya ahalinsa kaɗai ma sun isa, domin tun yana ciki Allah ya sanya wa iyayensa matuƙar ƙaunarsa, haihuwarsa kuma ta kama a daidai ranar sallar layya, bayan dangi na nesa da na kusa sun haɗu, wannan dalili ya sa tun ranar da ya fito duniya ya samu sunan mai jama'a. Sunan da ya zama linzamin farin jininsa a wajen al'umma, domin kam ya amsa sunan don yana da kyakkyawan hali da kuma sauƙin kan da in har ka zauna da shi ko da na mintoci ne sai ka ji ya burge ka. Sai dai daga nesa idan ka doso shi ba za ka yi masa kallon mutum mai sauƙin kai ba, gashi da son taimako, sannan shi ko alkhairi zai maka ba zai taɓa bari wani ya sani ba. Ko kai da ya yi wa ma ba zai bari ka sani ba, domin yana da wakilan da za su yi masa irin waɗannan ayyukan idan ana neman taimako. Da fara ba ƙaramin dizgi da yankwana ya dinga yi wa 'yan matan da ke bin sa a cikin makaranta ba, sai dai kuma su matan da alama hakan ma burge su yake yi. Bai shafa wa kansa lafiya ba har sai da ya ga suna neman mai da shi mahaukaci, sannan dan dole ya koyi iya zama a cikinsu. A ba shi da yanda zai yi, dole ya koya wa kansa yanda zai dinga tolerating ɗinsu. Sai dai fa duk da haka bai yarda ya sakar musu fuskar da za su mai da shi kamar wani abokin wasa ba. Duk yanda yake ganin girman ki, da zarar ya ga zaki zame masa cingam zai kakkaɓe ki ne tsaf, dan shi baya son naci kwata-kwata. Sai dai fa duk yanda ya so Hafsa da Nusaiba, yaran nan guda biyu, shi bai taɓa ganin marasa zuciya irin su ba. Ita dai Hafsa makaranta ɗaya suka yi tun daga matakin sakandare, amma tsabar jaraba da kuma kasancewar ta 'yar gata, ƙyanƙyasar inji, 'yar daddy da mommy, sai da ta yi yadda ta shawo kan iyayenta, a maimakon ƙasar wajen da suka so tura ta ta yi karatu, ta dawo arewa ta yi joining ABU Zaria. Saboda tsabar sanda take yi wa AK, gani take da zarar yayi mata nisa to fa wata daban zai so ba ita ba. Ko da ta zo ABU, maimakon karatun law ɗin da kowa ya san cewa shine burin rayuwarta, ajiye shi ta ita ma ta ɗauki course ɗin masoyinta a burinta na kasancewa da shi a koda yaushe. Sai dai a banza wai an tsikari kakkausa, duk da ya san dalilinta na yin hakan, kwata-kwata hakan da ta yi bai burge shi ba. Sai ma ƙara zubewa da class ɗinta ya yi a wajensa, don a cewarsa in dai soyayyar gaskiya ne, ai namiji ya dace ya je ya yi ta fataucinta a wajen mace. Ba tun yau ta san halin kayanta ba, don haka tuni ta koya wa kanta kiyaye duk abubuwan da ta san baya so. Sai dai a gefe guda kuma kullum cikin tashin hankali take da sauran mata a kansa, don ba ƙaramin kishinsa take yi ba. Don haka ko babu zancen so, idan ta ga mace na zaƙewa akan AK, take yin fito na fito da ita, duk da yana sane da haukan da take yi a kansa, hakan bai taɓa sawa ya kalle ta da sunan soyayya ba. Shi fa kallon aboki ma yake mata. Class ɗaya fa suka yi rayuwa a secondary tun daga JSS har SS class, to shi me yasa ma zai mata kallon budurwa kamar mai fama da bakin iyaye fi sabilillahi? Sai dai yana ɗaga mata ƙafa. Ko ba komai yanda take kiyayewa bata fiye zaƙe masa ba, hakan yasa shi ma yake ɗaga mata ƙafar, ya san dai duk tsiya dolanta idan ta gama makaranta ta tattara ta koma gaban iyayenta, shi hauka yake yi da zai auri tsararsa? Ita kuma Nusaiba da farko kallon mai hankali yake mata saboda ba ƙarya tana da nutsuwa, yarinyar gata da yawan gaisuwa. Hakan yasa duk da shi ba mai yawan wasa ba ne, Yake daurewa yana mata raha don yana matuƙar son a dinga girmama shi, saboda ta ga yana sake mata fuska. Yarinyar nan ta kwance masa zani a kasuwa, ta wani samu musti da batun wai son mai jama'a take yi. To tun daga ranar ita ma dai ta ɓarar da damar da ya bata, amma munafukar kullum sai ta fake da wani abin take nema. Ta biyo ta inda ta san za ta gan shi a cikin school ɗin, idan kuma lokacin weekend ne ba ta da sukuni, haka za ta yi ta zarya a cikin unguwa. Abin fa ba na wasa ba ne, domin dai 'yan matan nan tun ana yin abin a cikin makaranta sai gashi sun fara biyo shi gidan da suke zaune da sunan wani abu ya shige musu duhu ta fannin karatu. Kasancewar su goraye a fannin karatu, su da su Musti ba su da matsala da 'yan matan. To dai a hankali a hankali gidansu ya zama wani ƙaramin hall ɗin karatu, sai ya zamana ko wani abu ne ya shafi ɗalibai to fa a can ake yin sa. Tun AK na nuna ɓacin rai har sai da ya dawo kawo na mujiya ya zuba musu a dole. Yawan ziyarar da Hajiya ke kai musu a duk sanda ta so ne ya sa ta fara ganin canje-canje, domin dai duk zuwan da za ta yi sai ta cimma gidan da ɗalibai, ba kuma iya maza ba. Duk da a gaban idonta ta san abin da ya shafi karatunsu ne yake kawo su gidan, amma hakan bai sa ta samu kwanciyar hankali ba, duba da yadda zamani ya lalace. Tana tsoron Allah, tana tsoron yaran zamani. Duk da dai duk ranar ƙarshen mako a Tudun Wada AK yake yi, wani lokacin ma su duka huɗun ke zuwa, amma dai ita sam hankalinta baya kwanciya da yadda 'yan matan nan ke zarya a gida. Ta san halin jikanta sarai, mutum ne mai ƙyanƙyami da son cin abinci. Yana da bala'in tsafta ta jiki da ta muhalli. Domin ko da yaushe tsaf-tsaf zaka gan shi ya sha wanka yana bulbula ƙamshi, sai dai fashi ɗin ƙaton zero ne in dai a wajen kula da tsaftar muhalli ne. Bai iya komai na gyaran waje ba, duk abin da ya shafe shi tun yana gida dama uwarsa ke kula masa da shi. Don haka ko da ya zo Zaria, 'yar aikin Hajiya ta amana wato Lare ita ke kula masa da ɗakinsa. Abinci dama ba a ko'ina yake iya ci ba, duk da ba shi da zaɓin abinci, amma shi ɗin ma abocin son tuwo ne sosai. Don haka baya rabuwa da motsa jiki a ko da yaushe. Sam Hajiya bata so yanda ya ƙi zaman gidanta ba, ya zaɓi zama a cikin Samaru ba. Amma ba ta da yanda ta iya, haka ta ƙyale shi. To yanzu ma dai kula da komai nasa akan abokanansa ya rataya, domin shi dai babu ruwansa, a duk inda ya ga dama a nan zai watsar da kayansa, sai dai su su dage su adana. Gyaran gado da komai da ya shafi kulawa da ɗakinsa, Sadiq ne ke yi masa, don haka ko wani abu yake nema nasa kai tsaye yake tunkararsa, tunda komai shi ke yi masa. Batun girki kuwa wannan Musti da Yusuf su ne suke yi, wani lokacin kuma 'yan matan da ke zuwa gidan ne ke dafa musu su ci, ko su fita su siyo, ko kuma su je gidan Hajiya su ci. Allah ya sani Hajiya na tsoron abin da zai samar mata jika, domin dai tun wani zuwa da ta yi, ta samu Hafsat a kicin ta dage da girki kamar matar gidan. Wai ita ke dafa abincin da jikanta zai ci, tsoro ya kama ta, tana sanar da cewa son sa Hafsa take yi. Sannan ita gaba ɗaya ma dai zubin munafukai yarinyar take mata, don haka tana gudun kar wata rana ta yi wa jikanta barbaɗe a ƙoƙarinta na son shawo kansa, don 'yan matan yanzu sun zama abin tsoro. Tsaf suke shaƙe wuyan saurayi da asiri, ita ko da ranta da lafiyarta ina dalili da tana ji tana ganin 'yan iskan mata su shigar mata rayuwar jika su yi kane-kane. Ai dole ma ta kira uwarsa, ita da take ƙasa mai tsarki, ta rinka zuwa tana yi wa ɗan nata ɗawafi duk sati tana nema masa tsari a ɗakin Allah. Don haka wannan dalilin ya sa ta botsare akan cewa dole sai dai ya dawo gidanta, shi kuma sanin halinta da yi cewa idan ya dawo gidan nan ba wani sauƙi zai samu ba. Dan shi dai halin Hajiya kuma ai sai dai ya ba wani labari. Dan halin Hajiya hatta shi da a bayyane take fifita shi akan jikokinta ba wai ɗaga masa ƙafa take yi ba. Ya san wallahi raba masa hankali kawai za ta yi da fitinarta. Don haka shi ma ya shafa wa fuskarsa toka ya ce ba zai dawo ba. An dai kai matsaya akan cewa kullum za ta dinga ba direban ta abincinsa yana kawo masa, don ba ta yarda ya dinga cin abincin da mata ke zuwa gida suna dafawa ba. Domin a zauna lafiya ya sa shi amsawa da cewa ya amince, amma duk da haka yawanci ita da kanta take kawo abincin, sai kuma ta sa sha gaba ta ga ya ci sannan hankalinta yake kwanciya. Dan ba haka nan take dafa abincin ba sai ta barbaɗe shi da magungunan baki da na kambun baka har ma da na tsari. Dan ta san mutanen da yake tarawa bai zama lallai a ce dukkaninsu tsakani da Allah suke tare da shi ba. Ba za ta taɓa barin wani tsinanne ko tsinanniya su taso mata rayuwar jika a gaba ba. Domin duk da ake mata kallon 'yar boko ta san inda ke mata ciwo. A haka dai ake ta tafiya har zuwa sanda suka kammala digiri ɗinsu na farko. Yakan kai wa iyayensa ziyara a ƙasa mai tsarki lokaci bayan lokaci, yawancin zuwan kuma tare suke yi da Hajiya. Zuwa wannan lokacin sosai suka ƙara yin suna, kana kuma suka yi fice akan harkokinsu na kasuwanci. Sadiq, Yusuf, Musti dukkaninsu su ukun sun kama ayyuka na gwamnati duba da cewa dama su yaran masu ƙumbar susa ne.
Tun kafin su kammala karatunsu iyayensu suka tanadar musu da guraben aiki a inda ya dace. To su ma dai da yake yaran 'yan gaban goshi ne, don haka tuni nasu iyayen suka nuna bajintarsu wajen samar musu da guraben ayyuka na gari. Sai dai san mai gayya mai aiki ya nuna baya wani buƙatar yin aiki a ƙarƙashin gwamnati, ya fi muradin kasuwancinsa, don ta haka ne kawai zai iya taimakawa al'umma kai tsaye ba tare da ya jira umarni daga na sama da shi ba. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara haɓaka kasuwancinsa bayan kamfaninsu da suka ƙaddamar wanda yake na haɗin gwiwa a tsakaninsu. Wanda yake na haɗin gwiwa a tsakanin su su huɗun. Mai Jama'a yana da manya-manyan plaza wanda ya gina a filin da kakansa na wajen uwa ya mallaka masa, bayan kasuwancin da suke yi na gwalagwalai wanda Ummi ke turo masa su daga Saudiyya, sannan ga wasu daga cikin kasuwancin dadinsa wanda shine yake kula musu da shi. Hakan ya sa ya zama busy sosai, yau baya nan, gobe baya can, duk da cewa yana da mutane na amana waɗanda suke kula masa da waɗansu abubuwan. Duk da rashin samun lokacin hutun da yake fama da shi, hakan bai hana shi ƙara komawa makaranta ba, ya ci gaba da karatunsa. Shi da Wasai, don Musti da Sadiq fafar suka ƙi, a cewar su ba su zo duniya don bautar boko ba. Wanda suka yi Allah ya sa masa albarka, su yanzu ajanda ɗinsu ta gaba ita ce yin aure. Oho, shi dai bai damu da su ba, don shi dai idan har ya riga ya sa kansa yin abu, to fa ko kansa baya saurara har sai ya aiwatar. Su ba su san so yake ya mai da kansa busy ba, ba don komai ba kuwa, har sai don saboda kwata-kwata har yanzu baya jin lokaci yayi da zai kula wata ɗiya, ballantana a kai batun maganar aure. Don zuwa lokacin Ummi ta fara tuntuɓar sa akan batun aure, don yayyansa maza biyu da yake bi sun fidda nasa matan, har ma ana batun a haɗa auren nasa a yi shi lokaci guda. Don haka ta fara tuntuɓarsa ta ji ko zai yarda a haɗa da nasa a yi a lokaci guda. Ku ji fa wani neman magana irin na Ummi. Shi don Allah yaushe har ya isa auren, to ya ji idan sun masa auren wane ne zai kula da matar? Don shi dai lokacin kansa ma ba samu yake ba, balle har ya kula da 'yar mutane. To in ma ta ce ya yi auren, shi fa har yanzu kaf a cikin matan da suke rababinsa bai ga ta aure ba. Kai, wa ma ya sani ko kila har yanzu ba a haifi matar tasa ba. Oho dai, su waɗanda suka isa auren suka ga za su iya sai su je su yi ta yi. Amma shi kam a rufa masa asiri a shafa masa lafiya. Duk inda Ummi ta kai ga son ganin ta shawo kansa hakan ya faskara. Dole ta haƙura har zuwa lokacin da bikin su Mudassir da Salim ya yi suka bar Saudiya suka dawo. Aka sha biki da su kafin su koma. Salim yana aiki da NNPC ne a Lagos, amma matar da ya aura 'yar Arewa ce, jihar Kaduna, shi kuma Mudassir Abuja yake aiki. A gaskiya dai ta kowane gefe Mai Jama'a ya kafu da kafuwarsa, don haka baya faɗin komai sai hamdala. Domin arzikin dama akwai shi, ko ba a ci gaba da nema ba an riga da an tara, sai kuma ya tadda inda aka san daɗinsa ake kuma amfani da shi wajen ɗaga marasa ƙarfi don su ma su samu su dogara da kansu. Sau tari Hajiya kan masa tsiya cewar bata san me zai yi da kuɗi ba, kuma in ba dai rijiya zai haƙa ya dinga zuba kuɗin ba, ina zai kai su? Shi ko sai dai yayi dariya, idan kuma ta ci sa'a yakan bata amsa da cewa, Hajiya ta, ai ko saboda ke kaɗai dole ne in nemi kuɗi, so kike wata rana ki tambaye ni kuɗin siyan tikitin jirgin zuwa Saudiya ziyara, na ce miki babu ki yi min saki uku? Hajiya ta, kuɗi fa abin nema ne, ke dai kawai ki yi ta yi min addu'a, Allah ya yi ta ba mu masu albarka, don su kuɗi daɗi ne da su, ko baka nema don kanka ba, ka nema don mabukata. Daga ƙarshe dai Hajiya ta samu ta shawo kansa da ƙyar da siɗin goshi ya dawo gidanta da zama bayan ya kammala digiri ɗinsa na biyu, wanda hakan ne ya yi dalilin dawowarsa Tudun Wada gaba ɗaya da zama, duk da cewar harkokin kasuwancinsa sun fi yawa a kudu, duk inda ya je ya dawo dai gidan Hajiya ne masaukinsa. Yusuf da Sadiq zamansu ya fi yawa a Abuja. Sai dai duk ranar Juma'a suke dawowa Zaria su koma Abuja ranar Litinin, domin dukkaninsu a can suke aiki. Sai Musti shi kuma nasa aikin a Kaduna yake yin sa, don haka duk ranar aiki zuwa yake yi yana dawowa, don shi ke kula musu da kasuwancinsu na cikin gari. A kullum shakuwa da ƙaunar junansu ƙaruwa yake yi, domin ko mai ɗaya daga cikinsu zai yi sai ya shawarci sauran. Ba za mu ce ba sa samun saɓani kai tsaye ba, sai dai suna da matuƙar fahimtar juna. Ko da sun samu saɓani ba sa bari ya yi tasirin da zai sa su yi fushi da juna. Duk da sautari ma AK ne yake shigar musu hanci da ƙudundune. Wani lokacin a wani wajen can za a ɓato masa rai, idan bai samu ya sauke a can ba, to wallahi sai ya dawo wajen su da gangan zai janyo wani abin da zai sa dukkanin su ransu ya ɓaci a banza saboda tsabar mugunta. In ko aka fara musu da shi, to fa ko abu fari ne zai kife kai ne ya ce ja ne. Sai dai kai mai musun ka gaji ka ƙyale shi. Idan ko a cikin abokanansu ne wani ya ɓata masa rai, rana guda zai ware ya ce ya sa musu wasan ƙwallo.
Insha Allah ko a cikin filin ne zai ƙirƙiri wani mugunta da zai yi ma wanda ya ɓata masa ran, ta yanda idan ya kai shi injury sai ya yi jinyar jikinsa. Wallahi AK baƙin mugu ne, duk wani hanyar mugunta a ruwan sanyi ya santa, ta yanda zai yi abu da gayya amma babu wanda zai yi zaton da gangan yayi saboda tsabar iya kisan mummuke. Sai dai kawai ka ji ana cewa ai tsautsayi ne yasa yau na kaza ya ji targaɗe ko kuma ya goce a filin ƙwallo. Dan shi gani yake yi zuwa lokacin ai ya fi ƙarfin ya tuɓe riga don yin damba da wani, to a ruwan sanyi zai maka muguntar da zaka yi sati ko fiye da haka baka iya fita yawo ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.